الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تعسر وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منه ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا المنتهى ولا الانقضاء، صلاة دائما بدوامك، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مثل ذلك. أما بعد، الفصل السابع: إعزاز وإكرام من له صلة به صلى الله عليه وسلم. ومن إعزامه وإكباره إعزام جميع أسبابه وإكرام مشاهده وأمكنته من مكة والمدينة وما عاهده وما لمسه صلى الله عليه وسلم أو عرف به صلى الله عليه وسلم.
أعوذ بالله وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عشاق النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya rayar da mu a cikin wannan wata mai tarin albarka, a cikin wannan karatu na wannan littafi mai tarin albarka, Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi. Jiya mun yi magana kusan karatu biyu, a rana ta uku kenan, game da girma da daraja na sahabban ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu yi magana akan i'zazu wa ikramu man lahu silatun bihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da girmamawa da buwayewa da duk abin da yake da sila da ke da sila da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abin duk da ya alaka da annabi, to matsayinmu na musulmai sai mu girmama shi, mu mutunta shi. Wa min i'zamihi wa ikbarihi i'zamu jami'i asbabihi. Na daga girmama aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dai girmama shi, girmama abin da duk sababi ne da zaka ce wannan abin yana da sababi kaza da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abin duk da ke ci daga rigunan shi, da garin shi, da abin da yake so, da abin da yake sawa, da duk irin abin da ma'aiki yake so, to wajibi ne wani abin ya yi girma a gare mu. Wa ikramu ma'ahidihi, da girmama wuraren ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa amkinatihi, da duk gurin da ma'aiki ya taba tabawa ko ya taba zama, to wannan gurin yana da girma, mu girmama shi dan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Inda ya zauna min Makkata, daga Makka, wal Madina, da Madina, da inda ka zo ya zo ma aka ce nan gurin ma'aikin Allah ya taba zama ko ya taba tabawa da hannun shi ko ya taba wucewa, to wannan gurin ya kamata ya girma a idanka. In har Allah sa ka je wurin, ka je kai ma inda aka ce ya bi a kafa ya wuce, kai ma ka je ka bi ka wuce. Inda aka ce ya taba da hannu, ka je ka taba da hannunka. Inda aka ce ya zauna, kai ma ka je ka zauna dan neman albarkan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa ma'ahidihi, da duk wuraren ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa ma lamasahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da inda ma'aikin sallama ya shafa, wa ma urifa bihi, da duk abin da aka san ma'aikin Allah da shi. Wannan aka ce riga ce ko doki ne ko takalmi ne, wanda da aka ce wannan abu ne na ma'aikin Allah, to ya kamata ya yi girma da ɗaukaka a idanka sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
وروي عن صفية بنت نجاة قالت: كان لأبي محذورة قصة في مقدم رأسه، إذا قعد وأرسلها أصابت الأرض، فقيل له: ألا تهلكها؟ فقال: لم أكن بالذي أهلكها وقد مسها الرسول صلى الله عليه وسلم بيده، صلى الله عليه وسلم.
Waruya an Safiyata binti Najidata qalat, Safiya take cewa kana li Abi Mahazurata qussatun. Akwai wani mutum da ake ce da shi Abu Mahzura, sahabin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ne. Yana da irin abin nan da Larabawa suke na gashi, tukulluma ta gashi, saboda su Larabawa mutane ne masu gashi, sukan launa yashi kala kala, kamar yadda aka ce ma'aiki yana raba nashi kashi biyu, ɗaya yana ɗaya yana. To shi ya yi tukulluma, ya kulle wani gashi a kan shi haka, saboda gashin yana da yawa sai kama shi ya kulle ya kulle akan kan shi. In ya je ya zauna ya zuba gaban shi, in yayi baya da shi zai zuba har ƙasa yake tafiya, in yana zaune har ƙasa yake ja wannan gashin. Ta ce min muqaddimi ra'asihi, a nan gaban goshin shi daga kan shi yake. Idza qa'ada arsalaha asabal arara, idan ya zauna sai wannan gashin ya zuba ya riƙa taba ƙasa. Duk inda ya zauna, duk da ya kulle shi, amma gashin yana tafiya yana taba ƙasa. Faqila lahu, sai aka ce da shi, ala ahalifuha, shin ba ka je ka aske wannan gashin ba? Saboda ya ma yawa, ka rasa yadda za ka yi da shi. In ka zauna yana jan ƙasa, in ka tashi ka yi faman kulle shi, ka je ka aske shi mana. Sai ya ce faƙala lam akun billadhi ahliquha, ya ce wallahi ban zama ba mutumin da zai aske wannan gashin da ke kaina. Wa qad massaha rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama biyadihi, ya ce wannan gashin ma'aikin Allah ya taɓa taɓa shi da hannun shi, yasa ni ba zan iya aske shi ba. In gan shi in taɓa in ji ko da yaushe ina jin daɗi, wannan gashin Annabi Muhammad ya taɓa taɓa shi. To kaga wannan girmama sha'airun lahi ne da sahabban ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam suke na gargarin su, saboda gashin da ma'aikin Allah ya taɓa shi yasa yake san, saboda soyayya da manzon Allah yasa ya kiyaye wannan gashin, ko da yaushe yana tare da shi, yana jikin shi. In ya aske shi ai zai iya ajiye shi a gida ko wani abu daban, amma saboda ko da yaushe in tawassuli ma zai iya tawassuli da wannan gashin, Allah biya masa buƙatar shi. Duk abin da yake da alaka da ma'aikin Allah, to wannan abun mai girma ne, ya zama sha'airun lahi. Saboda in ka ga da an yi magana annabi ba abin da zaka tuna sai Allah. To duk abin da zai tuna maka Annabi Muhammadu shi ma ya zama sha'airun lahi, saboda da an ce annabi kawai zaka tuna Allah ne gaba ɗaya, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
وكانت في قلنسوة الخالد بن وليد رضي الله عنه شعرة من شعره صلى الله عليه وسلم، فسقطت قلنسوته في بعض هروبه، فشد عليها شدة أنكر عليه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كسرة من قلنسوته في بعض الحروف، فشد عليها شدة أنكر عليه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كسرة من قتل فيها، فقال: لم أفعلها بسبب قلنسوة، بل لما تضمنته من شعره صلى الله عليه وسلم لئلا أسلب بركتها وتقضى في أيدي المشركين، صلى الله عليه وسلم.
Wa kanat fi qalansuwati Khalid bin Walid radiyallahu anhu, ya kasance a cikin hular Khalid dan Walid, wanda muka yi magana jiya a kai shi a nan gurin, wanda husuma ta haɗa shi tsakanin shi da Sayyidina Abdurrahman bin Auf. To ka tuna shi ma dubi yadda yake ɗaukar ma'aikin Allah. Shi ne ka ce akwai wani a cikin kalansu wata akwai wani gashin ma'aikin Allah a cikin hular Khalid bin Walid. Aski aka yi da aka wa ma'aikin Allah, aka bashi gashin ya je ya binne, sai ya ɗauka sai ya saka shi cikin hular shi, sai ya ɗinke a cikin hular shi. Duk inda zai je yana cikin tare da shi, baya rabuwa da wannan gashin a kan shi. Fasaqat qalansuwatuhu fi ba'd hurufihi, An je a wajen wani yaƙi, kawai sai wannan hular ta faɗi a cikin gurmurzun yaƙi. Bai ankara ba sai ya ga hular ta faɗi. Kuma abin da yake tunanowa a cikin wannan hular tashi, wannan gashin na ma'aikin Allah da ke cikin wannan hular tashi. Fashadda alaiha shaddata ankara alaihi ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Khalid bin Walid ya tsaurara da yaƙi, ya kai hari mai ƙarfi da har sai da sahabbai suka yi inkarin wani irin hari ne ke kaiwa haka. Yadda aka fara yaƙin ma sai ya zamana a dalilin neman hular tashi ya wuce yadda ya fara yaƙin. Yake ta karkashe abokan gaba, ana ta bugawa kan neman hular shi, ya zai je ɗauko shi. Min kasirati man qutila, sahabbai har suka masa inkari kan abin da yake yi. Faqala, sai ke cewa lam afa'aluha bi sababil qalansuwati, ba na kai wannan farmaki ba ne, ba na wannan tsanantawan ba ne dan kawai mujarradin hulata kawai ta faɗi a wajen yaƙin wannan, a ba dan ita ba, bal lima tarammanatu min sha'rihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda abin da wannan hular ta tattaro a ciki na gashin ma'aikin Allah, shi yake ta ƙoƙarin ya je ya ɗauko ta dan ya riƙe shi. La'alla aslubaha barakatuha, dan kare je a mun salbin albarkarta. Yanzu idan wani kafiri ya ɗauka shi kenan ya rabu da ita. Shi kuma wannan hular abin da aka ce duk lokacin da take kai in ya je yaƙi sai ya yi nasara. In dai an fita yaƙi da wannan hular a kan da ta tattaro gashin ma'aikin Allah, to duk yadda aka buga a yaƙi in ya je sai ya yi nasara. To ya wannan hular ba za a neme ta ba, kaga dole zai neme ta, saboda ita hular bacin alfahari da yake tana ɗauke da gashin ma'aikin Allah, to akwai in ta fita yaƙi yana tawassuli da ita kuma ya je ya yi nasara a yaƙi, dan kai je a salbin wannan. Wata qa'a fi aidil mushrikina, tsoron shi nabi kar ta fada kuma hannun mushrikai. Shi Allah mai yadda ya so ne, mushrikin ma in ya ɗauka shi ma sai ta masa amfani, ya zo ya ta yaƙi na yin nasara a kanta. Saboda ai mun gani da aka je yaƙi bacin an yi Badar, da aka zo aka yi Uhudu, me ya faru? Da aka kashe waɗanda aka kashe, Allah ya ce wa ma'aikin Allah sahabbai, ai ta tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Ka gani ko? Kaga nudawiluha ba bainal muslimina ba aka ce ko mu'minina, bainan nasi, kowa ma za iya samun nasarar wannan, haka yake. To sai na bi Khalid bin Walid ya ce yana gudun kada wannan hular ta afka hannun wani mushriki kuma ya ji shi ma ya amfani da ita.
ورؤي ابن عمر رضي الله عنه واضعا يده على مقعد النبي صلى الله عليه وسلم من المنبر، ثم وضعها على وجهه. ولهذا كان مالك رحمه الله لا يركب بالمدينة دابة، وكان يقول: أستحيي من الله أن أدعو تربة فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم بحافر الدابة صلى الله عليه وسلم.
Wa ru'ya Ibn Umar radiyallahu anhu, an ga Sayyidina Abdullahi dan Umar wadi'an yadahu ala maq'adin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama min al-minbari, ya je ya ɗora hannun shi kan inda ma'aiki yake zama akan mimbari, summa wada'aha ala wajhihi, da ya ɗora hannun nashi sai ya ɗauko kuma ya shafa akan fuskar shi. Bayan ya ɗora hannun inda ma'aiki yake zama kuma ya zo ya shafa shi akan fuskar shi. Wale haza, saboda me yayi haka? Saboda neman albarkar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗanda suke cewa ba a neman albarkar ma'aikin Allah sallama ba san ma'aikin Allah ba. Waɗanda suke cewa in an je an ziyarci ma'aikin Allah suna hana mutane su taɓa inda kabarin ma'aiki yake, lokacin da suka bari ma ana shiga, suna ce ma kashaf kashaf, wai katakon banza ne, ba abin da zai ma ka wuce kar ka taɓa. To yanzu sun hana tsayuwa ma ta ɗakin ka leƙa ka ga inda kabarin ma'aiki yake, sun hana, sai dai ka bi ka wuce. Ai ba dan wani abu ake da, saboda neman albarkar ma'aikin Allah. Ba wani mai albarka irin Annabi Muhammadu, kuma ba wanda za a nemi albarka irin Annabi Muhammadu. Wallahi duk abin da ya alaka da Annabi in ka je ka taba shi zaka samu albarkar wannan. Wannan fa su sahabban ne, Abdullahi dan Umar ne yake zuwa ya ɗauki hannun shi ya ɗora akan mumbarin da ma'aiki yake zama kuma ya shafa akan fuskar shi. Yanzu da kaga wani yayi wannan zaka mota fasara da ba za a ce dan bid'a ne, saboda neman albarkacin ma'aikin Allah yake yi. Wali haza kana Maliku rahimahullah, kaga Imamu Maliku muhimma, saboda haka Imamu Maliku ya kasance shi la yarkabu bil Madinati dabbat, Imam Maliku bai hawa abin hawa a cikin garin Madina, kuma bai yawo da takalmi a cikin garin Madina, saboda ƙasar da ta ɗauki ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ya ce hi ɗinwa ya hau kan doki ko kan jaki, kuma ma'aikin Allah na cikin ƙasar wannan. Imam Maliku ya ce hi ba zai yi haka ba, ba zai taɓa hawa abin da hawa a Madina ba. Wa kana yaqulu, Imam Malik ya ce astahayi min Allah, ya ce ai ina kunyar Ubangiji an ada a turbatan fiha Rasulullah sallama, in taka ƙasar da ma'aikin Allah yake a cikinta, biha farida batin, da kofatan dokin da nake tafiya a kai. A ce ma'aiki yana cikin ƙasar, ni kuma na hau kan doki ya tafiya a kanta. Shi ce fofofo wani abu ba zai yi ba. Takalmi wannan Imam Maliku har ya gama rayuwar shi baya zama, baya taka ƙasar Madina takalmi. Duk inda zai je a cikin garin Madina to kafa shi babu takalmi, saboda girmama ma'aikin Allah. Ƙasar da ta ƙunshi ma'aikin Allah a cikinta, ai ta game ko ina, wannan garin ko ina yana da alfarma. Ƙasar Madina ta bambanta da kowace ƙasa ta wace duniya, ta kowane gari. Za mu zo a cikin nan gurin ma irin bambancin da ke tsakanin Makka da Madina. Akwai bambanci mai tazara tsakaninsu, wanda malamai suka yi maganganu da yawa a kansu, cewa Madina ce tafi ko Makka ce tafi. Waɗanda suka yi rinjaye, alfarmar Madina ta fi ta Makka. Alfarmar Madina ta fi ta Makka.
وروي عنه أنه وهب للشافعي كراء كثيرا كان عنده، فقال الشافعي: أمسك منها دابة، فأجابه بمثل هذا الجواب. وقد حكي أبو عبد الرحمن السلمي عن أحمد بن فلويه الزاهد، وكان من غزاة الروم رمات، أنه قال: ما مست القوس بيدي إلا على طهارة منذ بلغني أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ القوس بيده صلى الله عليه وسلم.
Waruya anna wuhiba lishafi'i qura'an kathiran kana indahu, faqala shafi'i: amsik minha dabbatan, fa ajabahu bi misli hadha. An yi masa irin kyautar abin da yake na ragama ta abin dabbobi, ta raƙumi din wannan. Sai aka bashi da aka ce ya karɓa. Faqala Shafi'i ya ce: amsik alaiha, amsik minha dabbatan, ka je ka amsa kan wannan dabba wannan. Fa ajaba bi misli haza, sai ya amsa da misalin wancan abin da ya faɗa. Wa qad hakiya Abu Abdurrahman Sulami an Ahmad bin Fadlata, an hakaito daga Abi Abdurrahman Sulami daga Ahmad dan Fadlata Az-Zahidi, wa kana min gurzatir rumati, ya kasance daga cikin mayaka wanda suke amfani da mashi wajen iya yaƙi. Annahu qala, yake cewa: ma masattul qausa bi yadi illa ala daharati, ban taɓa riƙe mashi da hannuna ba face ina da tsarkin alwala cikakkiya sannan in riƙe wannan. Munzu balagani annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama akazal qausa bi yadihi, tunda labari ya riske ni cewa ma'aikin Allah ya taɓa riƙe mashi da hannun shi, to saboda ni ba zan taɓa riƙe wani mashi ba face sai na yi alwala. Ba fa wancan mashin da ma'aikin Allah ya riƙe ba, mashi ba mujarradin kowane irin mashi, ya ce ba zai riƙe ba saboda ma'aikin Allah ya taɓa taɓa mashi, to shi ba zai riƙe mashin ba sai yayi alwala, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وقد أفتى مالك في من قاله تربة المدينة ردية يضرب 30 درة، وأمر بحبسه، وكان له قدر، وقال: ما أعوجه إلى درب عنقه تربة دفن فيها نبي صلى الله عليه وسلم يزعم أنها غير طيبة صلى الله عليه وسلم.
Wa qad afta Malikun, Imam Maliku ya ba da fatawa fi man qala turbatul madinata radiyatun, ga mutumin da duk ya ce wai ƙasar Madina ƙasa ce mara kyau, har iya furta ce ai ƙasar Madina ba ta da kyau, to Imam Maliku ya ba da fatawa yudrabu 30 dirratan, za a Za a yi masa bulala 30, kuma wa amara bi habsihi, kuma ya yi umarnin aje a tsare shi a wani tsawon lokaci a gidan yari. Wa kana lahu qadarun, kuma mutum ne mai alƙadari mai girma, yayi haka ya ce to aje a tsare shi a yi masa wannan bulala. Wa qala ma ahwajahu ila darbi unuqihi, Imam Luku ce babu abin da zai hana in je in sare wuyan shi akan wannan abin da ya faɗa. Turbatun fiha nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ƙasar da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cikinta, ya za'amu annaha ghairu tayyibatan, yake riyawa cewa ita wannan ƙasar ba tsarkakakkiya bace. Ai dole a yi ladabi a kai, saboda ta ƙunshi ma'aikin Allah, to ta zama mai daraja. Dama ai abin da ya bambanta garin Madina da ƙasar Madina da komai ma, kasancewar ma'aikin Allah a cikin ta ya bambanta su da kowace irin ƙasa. Me ya bambanta masallacin ma'aikin Allah da sauran masallatai? Kasancewar ma'aiki a nan gurin yake. Saboda haka da ma'aiki ya zama a wurin, to duk abin da yake da alaka da annabi ya zama mai girma, mai daraja, ya zama tsarkakakke. Kasancewar ma'aikin Allah a wannan gurin yake, to wannan guri ya zama mai daraja. Duk abin da yake da alaka da ma'aikin Allah, to za ka ga masoya ma'aikin Allah na gaske, duk abin da yake da alaka da annabi ya zama mai girma a idansu.
وفي الصحيح أنه قال صلى الله عليه وسلم في المدينة: من أحدث فيها حدثا أو آوى محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. وحكي أن جهجاه الغفاري أخذ قضية النبي صلى الله عليه وسلم من يد عثمان رضي الله عنه وتناوله ليكسره على ركبته، فصاح به الناس، فأكلته الآكلة في ركبته فقطعها ومات قبل الحول. وقال صلى الله عليه وسلم: من حلف على منبري كاذبا فليتبوأ مقعده من النار. وحدث أن أبا الفضل الجواري لما ورد المدينة زائرا وقربا من بيوتها ترجلا ومشى باكيا منشدا صلى الله عليه وسلم.
Wa fi sahihi annahu qala sallallahu alaihi wa sallama fil Madinati, ya zo a cikin Sahihul Bukhari, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man ahadasa fiha hadasan, wanda duk ya farar da wani abun fararwa a cikin Madina, aw awa muhdasan, ko ya tattaro wani abun fararwa, fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutane gaba ɗaya ta tabbata a kan shi. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adala. Allah Tabaraka wa ta'ala baya karɓa a gare shi aikin na farilla ballantana aiki na nafila ballantana na farilla, Allah ba zai karɓa a gare shi ba. Wa hukiya anna Jahjahal Gifari akaza qadiban nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jahjahal Gifari ya karɓi mashin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama daga hannun Usman bin Affan. Wa tanawalahu li yaksarahu, ya amshi wannan mashin ne yana nufin wai ya karya shi. Da aka ce wannan mashin ma'aikin Allah ne ya amsa ya karya, ya ɗauka ya ɗora shi akan gwiwar shi, ala rukubataihi, ya kama zai karya shi. Fasahan nasu, sai kuwa mutane suka sa masa kururuwa, kai kai kai, aka yi kururuwa. Mashin ma'aikin Allah za ka kama ka karya da gwiwarka, ka san abin da ake. Fa akadhalhu al-akilatu fi rukubatihi, nan take kansa ta kama kafar shi, saboda ɗora mashin da yayi akan gwiwar shi zai karya abin da yake mashi ne na ma'aikin Allah ya kama zai karya. Nan take wannan take da suna na faɗi ta yanzu, wannan kansa ta kama kafar shi gaba ɗaya. Faqada'aha, sai da aka yanke kafar, wa mata qabla al-hauli, kafin shekara ta dawo ya mutu, saboda abin da yayi na rahin ladabi wa ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abin da aka ce wannan mashi ne na ma'aiki, ai ya zama mai girma, ya zama mai daraja, ya zama abin ajiyewa. Nan take aka yanke ƙarar, bai shekara ba ya mutu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyashe mu. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce, man halafa ala minbari, wanda di yayi rantsuwa akan minbari na kaziban da gangam, Falyatabawwa maq'adahu minan nar. To kawai ya je ya nemi mazaunin a gidan wuta, kawai dan wuta ne wannan. Wa huddas anna Fadl al-Jawhari, sannan kuma an zartar daga Abul Fadl al-Jawhari, lamma warada al-Madinata za'iran, lokacin da ya zo Madina ya zo ziyarar ma'aiki, wa qaruba min buyutiha, da ya kusanto daga gidajen Madina, tarajjala, kawai ya sabka daga kan abun hawan shi yake tafiya a kafa. Wa masha bakiyan, ya tafi yana mai kuka, munshidan, yana mai sabin waƙa, yana waƙa ya nufo ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولما رأينه رسم من لم يدع لنا فؤادا للإرفان الرسوم ولا لبا، نزل على الأكوار نمشي كرامة لمن بان عنه أن اللم به ركبا. وحكي عن بعض المريدين أنه لما أشرف على المدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم أنشأ يقول متملئا: رفع الحجاب لنا فلا هل للناظر قمر تقطع دونه الأهوام، وإذا المدي بنا بلغنا المحمد فظهورنا على الرحال حرام، قربنا من خير من ودع الشهرا فلها علينا حرومة وزمام.
Abul Fadl al-Jawhari yake cewa walamma ra'ayna rasuma man lam yada alana fu'adan li irfanir rasumi wala lubban, nazalna alal akwari namshi karamatan liman bana anhu an nulimma bihi rakaba. Yace walamma ra'ayna, yayin da muka ga rasma man lam yada alana, alama ta wanda bai bari ba a gare mu, fu'adan wata zuciya, li'irfanir rusumi, ta sanin wane ne girman ma'aikin Allah sallama, wanda ya san, wanda ya kawo na sanin alamu na girman ma'aikin Allah sallama wanda bai bar mana su ba, wala lubban, bai bar mana wani hankali ba face sai da ma'aiki ya gaya mana. Ce nazalna alal akawari, kawai sai muka sauka daga kan ababen hawan mu, namshi karamatan, muna tafiya don girmama ma'aikin Allah a ƙafa. Lima bana anhu, daga abin da ya bayyana a gare shi, an nulimma bihi rakama, mu nufe shi akan abin hawa, kawai mu sauka mu tafi a kafa kawai shine. Ya tinkaro Madina, ya fara hangen gidajenta, kawai sai sabka yake sabin wannan waƙa, yake ta sabin waƙa yana yaban ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa hukiya an ba'al muridina, haka nan an hakaito daga saran wasu manya-manyan mabiya ma'aiki, annahu lamma sharafa ala madinatir rasul, yayin da ya shigo garin Madina ya hange ta, ya hangi girman garin, yana hange shi ga nan na Madina, an sha'a ya ƙulu mutamassila, kawai sai ya saba waƙa yana magana: rufi alhijaba lana falaha lilazirin qamarun taqad dunahul awhamu, wa idhal mudi'u bina balagna Muhammadun fazuhuruhunna ala rihali haramun, qarabna min khairi man wadi asara falaha alaina hurmatun wa zimamu. Yace rufi alhijaba, an cire wani tsakani, an cire mana hijabi tsakaninmu da ma'aikin Allah, to an cire mana hijabi. Falaha linazirin qamaru, sai ga wani wata ya bayyana ga mai duba yana kallon shi, saboda ga su ga Madina kawai annabin suke kallo. Taqada adunahul alhamu, wanda duk wani wahami ya yanke koma bayan ma'aikin sallama. In ga ma'aiki babu sauran wani wahami, in ga ma'aiki babu sauran wani tunani, haka yake ko ba haka ba, ya ga kattaba haushi, ya ga gaskiya kenan. Dunahul alhamu nazalna alal akawari, kawai to ai ba shi ba ne ba. Wa izal mudi'u bina balagna Muhammadan, yayin da ababan hawan mu suka kai mu wurin Annabi Muhammadu, muka hau suka kai mu Madina, fazuhuruhunna alal rihali haramu. To duk dabbar da muka hau muka je Madina, hawa bayan wannan dabba ya zama haramun a wajenmu, saboda ta kai mu inda ma'aikin Allah yake. Daga garin da ya hayo abun hawan shi ya taho ya zo Madina, to wannan dabbar sai dai ya ja ta a hannu su koma garinsu, kuma ba zai saida ta ba. In raƙumi ne ba zai yanka shi ba, ba zai saida ba, ba zai komai ba, sai dai ya gama rayuwar shi a haka, saboda alfarmar hawan shi da aka yi aka je inda ma'aikin Allah yake sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yace qarabna min khairi man wadi asara, saboda sun kutanta mu daga mafi alkhairin da mutumin da ya ta, mafi alkhairin wanda ya taka ƙasa shine Annabi Muhammadu. Sun kusanta mu ga mafi alkhairin wanda ya taka ƙasa.
Falaha alaina hurmatun wa zimamun, saboda haka suna da alfarma, suna da alƙawali a wajenmu na mu kiyaye su, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, saboda mun hau kansu mun je inda ma'aiki yake. Kaga ba ta aka yi dabbar ta ma'aiki ba ce, a'a, ta ce mai yiwa ma sayan ta yayi ko bashi ta aka yi, hasali ma za ta iya wa ko ta wani wanda ba musulmi ba ce, amma da ta zo hannun shi ya hau kanta ya je inda ma'aiki yake, to ita ma ta zama mai alfarma. Kuma wannan sunnar ma'aikin Allah ne, yadda ma'aiki yake kula da dabbobi da kiyaye alfarmarsu. Kuma bayan wafatin haka aka gani, taguwar da ma'aikin Allah yake hawa tana jin labarin mutuwar ma'aikin Allah, an sa kuka an ce ma'aiki ya mutu, ita ma nan take ta yi tsalle ta faɗa rijiya ta mutu, saboda sanin girman ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kana mutum ɗan adam musulmi, har dabba tafi ka sanin girman Annabi Muhammadu. Anya mutum bai asara ba kwa? A ce dai dabba tafi ka sanin girman Annabi Muhammadu, wallahi an yi asara. Allah ya kiyashe mu.
وحكي عن بعض المشايخ أنه حج ماشيا، فقيل له في ذلك، فقال: العبد الآبق يأتي إلى بيت مولاه راكبا، لو قدرت أن أمشي على رأسي ما مشيت على قدمي. قال القاضي: وجد دير للمواطن أمرت بالوحي وتنزيل وتردد بها جبريل وميكائيل وعرجت منها الملائكة والروح، ونزلت عرصتها بالتقديس والتسبيح، واشتملت تربتها على جسد السيد البشري، وانشرع عنها من دين الله وسنة رسوله ما انتشر مدارسة الآيات ومساجد وصلوات ومشاهد الفضائل والخيرات، وما عهد براهين والمعجزات ومناسك الدين ومشاعر المسلمين ومواقف سيد المرسلين ومتبوأ خاتم النبيين، حيث انفجرت النبوة وأين فاض أبابها ومواطن رويت فيها رسالة. وأول الأرض من مس جلد المصطفى تربة أن تعظم عرصتها وتنصم نفحتها وتقبل ربعها وجدرتها صلى الله عليه وآله وسلم.
Wa hukiya an ba'alul mashayiki, an hakaito daga sahen wasu manyan shehunnai, annahu hajja mashiyan, ya tafi aikin hajji a kafa. Faƙila lahu fi zalika, sai aka ce da shi dan me zai tafi akan ya hau abin hawa ma dan yayi sauri je kuma dan ya huta. Faqala, ya ce, al abdul abiqu ya'ti ila baitu maulahu rakiban, gudajjen bawan da ya gudu aka samu labarin inda yake ne ya tahi dawowa, har shine zai hayo abin hawa ya dawo. Yana kallon kai a matsayin gudajjen bawa ne shi ba, gudajjen bawa da ya gujewa, tunda shi a mai laifi yake kallon shi, wanda ya taho wajen ma'aikin Allah. Ai ba mu yi wa manzon Allah biyayya 100% ba, a matsayin masu laifi muke muka taho wajen ma'aikin Allah, wanda Allah ya gaya mana, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ce ba ku zama masu imani ba fa har sai kun hukunta ma'aikin Allah a cikin abin da ke gudana a tsakaninku. Ba wata mu'amala da za ka yi face manzon Allah yana da ruwa a cikinta. Inda ya ce a yi daidai nan ne daidai, inda ya ce a bari nan za a bari daidai. Ya ce ya za a yi gudajjen bawa ya zo gidan uban gidan shi ya dawo kuma ya taho abin hawa? Ya ce lau qadartu an amsi ala ra'asi ma mashaitu ala qadami. Ya ce wallahi da ina da ikon in kifa kaina a ƙasa a ce kaina zan riƙa tafiya da shi, to da ba zan tako kafafuwa na in taho Madina ba, da kan nawa zan tafi in zo inda ma'aiki yake. Qala al-qadi wajadirun limawdinin umirat bil wahyi wat tanzili. Alqadi Abu Iyad kenan yake ce, Alqadi Iyad kenan yake cewa ai lallai ne limawadin ga wuraren da suke umirat bil wahyi, wanda aka raya su da wahayi, wat tanzili, da sabkar alqur'ani, wa taraddada biha Jibril wa Mika'il, mala'ika Jibril da Mika'il suka yi ta kai komo a wannan gurin. Ai wannan gurin ya cika mai girma.
Bacin wahayi da aka yi ko mala'ikun Allah suna ta zuwa suna ta kai komo a wannan gurin. Wa arrajat min hal mala'ikatu, kuma mala'iku suna sabka suna zuwa suna dawowa a wannan gurin. War ruhu, da mala'ika Jibrilu. Wa dajjat arhatuha bit taqdisi wat tasbihi, kuma ƙasar aka jiƙa ta ta nuna da yawan tasbihi da hamdala da la ilaha illallah da karatun Alqur'ani. Waɗanda suka yi karatun sun sha bamban da wanda suke yi a yanzu. Dalili, tasbihin ma'aikin Allah guda ɗaya da zai yi wa Allah, duk duniya in ta haɗu akwai wanda ya sai iya yin shi. In an haɗe namu gaba ɗaya ba za mu kai na ma'aikin Allah ba. Washtamalat turbatuha ala jasadi sayyidil bashari, ƙasar garin ta tattaro jikin ma'aiki wanda yake shine shugaban talikai gaba ɗaya. Wanta shara an hamin dinin lahi, kuma daga nan Madina ne addinin Allah ya ɗaiɗaita ko'ina. Wa sunnatu rasulihi, daga nan sunnar ma'aikin Allah ta fita ta je ko'ina. Man tasara, daga inda ta ɗaiɗaita, madarisun ayat, ayoyin Alƙur'ani sun ɗaiɗaita daga nan gurin. Wa masajidun, kuma masallatai, wa salawatun, da wuraren sallah, wa mashahidul fara'ili, da wurare wanda suke na fifiko, wal khairati, da na alkhairi, wa ma'ahidul barahina, da wurare da suke da dalilai, wal mu'jizati, da wurare wanda suke na mu'jiza, wa manasikud dini, da inda ake aikin addini, wa mashairul muslimina, da kuma guri wanda yake sha'air ne na addinin musulunci, wa mawaqifu sayyidul mursalina, wurare ne da yake nan ne matsayar shugaban mursalai Annabi Muhammadu, wa mutabawwa'u katimin nabi'ina, kuma nan ne mazaunar cikamakin annabawa, haisu in fajaratun nubuwati, nan ne inda annabta ta ɗaiɗaita daga ko'ina, daga nan gurin ta fita. Wa aina fara ubbatuha, kuma nan ne inda ainihin albarka ta ɓula take fita ko'ina daga nan gurin. Wa mawaɗinun ɗuwiyat bihar risalatu, kuma wuri ne da aka nannaɗe risala daga nan gurin. Daga inda annabi ya ƙare zaman shi a Madina, daga nan annabta ta ƙare, an naɗe ta, babu sauran annabi. Wa awwalu ararin massa jiddil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ita ce ƙasar da ta fara taɓa jikin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala sallama turbatuha. An tu'azama arsatuha, ai wajibi ne in girmama ta. Watun samu nafahatuha, in riƙa shaƙan ƙamshin wannan ƙasar ko ina. Wata qabbalu rubu'aha wa juduruha, in riƙa sumbata katangunta da gidajenta da komai, saboda ma'aikin Allah yana a wannan garin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Yanzu wanda ya haka in ya je a garin, ai kaga ina jin ya wuce dan bid'a ma. In mutumin da ya je Madina yanzu aka ga yana taɓa bangwayen da ma'aiki, ba ma shi ba, wannan yana nufin duk garin Madina, ba ma ka je inda masallacin ma'aikin yake ba. Kaga yanzu ai sunna ce mai ƙarfi, ka je ka taɓa ma'aikace a ce nan cikin ɗakin ma'aikin Allah yake, ai ka je ka taɓa shi, ai abu ne ya isa mai alfarma, ya isa girma, amma sun hana a taɓa. Da ka zo hayya hayya wuce wuce kawai za a ce ma. Wallahi da za ka je ka samu dama a wannan gurin, ka taɓa wannan gurin, ka yi addu'a, duk abin da ka je da shi wallahi ba za ka dawo haka nan ba sai Allah ya biya ma bukatunka. Ka je inda ma'aikin Allah yake, ka samu asad da inda ma'aiki yake, ballantana haka za ka samu ka yi sallah raka'a biyu, ka yi addu'o'in da za ka yi, wallahi ba abin da buƙatar za ka je wa Allah, Allah baka dawo da ita ba. Musamman a barka ka dawo daga arewa nan gurin, saboda su alƙiblarsu tana duban kudu ne, saboda arewacin Makka Madina take. Ka sawo kabarin ma'aikin Allah a gaba, ka kallo Ka'aba, ka yi sallah a wannan gurin, ka yi addu'o'i. Zai mana bayani a cikin na gaba a nan gurin. Wallahi babu abin da zai sa baka samu biyan buƙata ba. Abin da ke kawo biyan buƙata wa mutum musulmi, sakankancewa da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma yarda da ma'aikin Allah, tawassuli da shi. Babu wani jalabi na addu'a da kai wannan. A ce kana ka sakankance dai ka yarda da Allah na farko, kuma ka riƙa ji tabbas Allah zai ma dan Annabi Muhammadu, to duk girman buƙata Allah zai ma ita. Wanda suka isa ma ba ma annabin ba, wanda suke da isa a fadar Annabi Muhammadu ma, in kai kamun kafa da su Allah zai biya ma bukatunka, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
يا دار خير المرسلين ومن به هدي الأنام وقص بالآيات عندي لأجلك لوعت وسبابة.
وتشقق المتوقد الجمرات. وعلي عهد إن ملأت المهاجر من تلكم الجدارة والعرصات لأعرفن مسنون الشيب بيتها من كثرة التقبيل والرشفات، لولا الأوادي والأعادي زرتها أبدا ولو سحبا على الوجنات، لكن سأهدي من حفيل تهدي لقدين تلك الدار والهجرات، أزكى من المسك المفتوك نفحة تغشاه بالأثل والبكارة، وتكسه بالزواكي صلوات ودوام التسليم والبركات. صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Yau fagen naku na sha'irai ne. Ya dara khairul mursalina waman bihi hudiyal anamu wa kusta bil ayati indila ajalika law'atun wa sababatun wa tawashuqun mutawaqqadul jamrati wa alayya ahadun in mala'atu mahajiri min tilkumul judarati wal arsati la u'affiranna masuna shaybi bainaha min kasrati taqbili war rashafati laulal awadi wal aadi zurtuha abadan walau sahaban alal wajanati lakin sa'uhudi min hafili tahiyyati liqadiri tilka dari wal hujurati azka min al miskil mufattaqi nafahatun tagashahu bil asali wal barakati wa takussuhu bi zawaki salawati wa nawami taslimi wal barakati. Ci ya dara khairal mursalina, ya gidan fiyayyen annabawa gaba ɗaya, waman bihi hudiyal anamu, wanda da shi ne aka shirye da talikai gaba ɗaya, wa kussa bil ayati, kuma aka keɓance shi da ayoyi na alƙur'ani, wanda alƙur'ani ya tattare dukkan littattafan annabawan Allah suka zo ya cimmule su gaba ɗaya. To wanda aka keɓance da wannan ayoyi, indili ajalika lau'atun, ni fa saboda kai ina jin wata walƙawa ta soyayya, wasa babatun, da tsananin soyayya a cikin zuciyata, wata washuƙun, da tsananin soyayya da yake cikin zuciyata, mutawaqqadul jamrati, wanda yake kunnawan garwashin wutar soyayya a cikin zuciyata. Wa alayya ahadun, yace wallahi alƙawali ne a kaina, in mala'atun mahajiri min tilkumul hujurati wal arsati, in har kudaniyata inda take zubar da idanu ta kalli irin wannan gidaje na ma'aikin Allah da katangun Madina, in ta zo ta gansu, la'u afiranna masuna shabibai naha, yace wallahi zan je in turmuza kaina a cikin wannan ƙasar ta Madina, min kasirin taqabili war rashafati, saboda yawan sumbatan ƙasar da nake da yawan turmuza hannuna a ciki, duka zan je in bace a cikin su gaba ɗaya. Laulal awadi, yace wallahi ba dan sabo ba, wal aadi, da ƴan ayyuka na da na bari a gari na, ce zurtuha abada, wallahi da na zurci garin Madina har abada zan je in zauna ban da dawowa saboda soyayyar annabi. Walau sahaban alal wajanati, wallahi ko da da jan ciki ne da na koma Madina na zauna. Lakin to ba zama haka ba, amma sa uhudi min hafili tahiyyati, zan yi hadiya daga wannan, daga taron mutanen da suka tafi Madina da wata 'yar gaisuwa ta liƙaɗi ne tilkar dari wal hujurati, ga mazauna wannan gidajen da wannan ɗakuna na garin Madina. Wata azka min almiski mufattaqi nafahatun, mafi tsarki mafi daɗi daga ƙamshin almiski wanda yake in an buɗe shi tagashahu bil asali wal burkati, yana ƙamshi tun daga safe har yamma. To zan yi tahiyya abin da yafi wannan ƙamshin wannan. Wata kusuhu bi zawaki salawati, kuma ina keɓantar ma'aiki da tsarkakan salloli wa nawamiyar taslimi, da ƙari a cikin miƙa wuya a gare shi, wal barakati, da ƙarin albarka da neman albarkan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan duk inda malamai na gari suke bayan Allah, to kullum za ka ga aikin kenan. In suka tuna ma'aikin Allah a ransu, dama dai ba ɓacewa suke a cikin ransu ba, ko da yaushe tunaninsu annabi Muhammadu. Duk abin da aka ce, in aka ce su ce dan annabi, a yi mana kaza dan annabi, Allah ka yi mana dan annabi, Allah ji kanwana dan annabi, Allah ka ba mu dan annabi. Ba su da wata magana ta wuce wannan. Ƙarshen ɗan asara wanda zai ce baya so Allah ya masa dan annabi, wallahi Allah ba zai maka ɗin ba kuma. Ko da ya maka a duniya kana kallon ka samu duniya, ka ji tsoron gobe alkiyama. Mutum musulmi da zai ɗaga baki ya ce Allah ba zai masa dan annabi ba, Ai Allah ba ma yayi sai dan annabi. An zo duniya ne dan a gwada girman Annabi Muhammadu. Har annabawan Allah, Allah yana riƙon alƙawari a tsakaninsu cewa inda Annabi Muhammadu zai dawo, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, qala aqarartum wa aqadtum ala zalikum isri. Har annabawan Allah sai Allah ya ratsar da su inda annabi zai zo za su sauka daga matsayin su zama almajiran Annabi Muhammadu. Saboda haka in aka ce annabi, ƙarshen zance kenan. In aka ji annabi to an ƙare zance. Wallahi wanda duk Allah ya haska masa ya san girman annabi, to wallahi Allah yana nufin shi da alkhairi. Wanda duk yayi addu'a, wannan ga addu'a mujarraba, mutum ya je ya jarraba, ka je ka zauna kai salatin annabi iya abin da ya sawwaka, kai salloli raka'o'i, kai katin alqur'ani, kai duk girman buƙata, ka ce Allah ya ma dan annabi ka gani, wallahi sai Allah ya yi ma. Akwai makahon da yake sahabi ne, ya zo wajen ma'aikin Allah, ya nemi izinin ma'aikin Allah, ya ce zai je ya yi addu'a, aka baya addu'ar ya je ya yi, ya ce ya Allah ka yayi mun makaftan nan dan Annabi Muhammadu, kuma Allah ya yi masa ya dawo yana gani. Sahabi ne ba. To amma mutum musulmi ya zama na baya da wani kullun ƙoƙarin shi sauke darajar manzon Allah. Kullun koko da ake, a annabi mutum ne kamar kowa, a ba mai yarda ba, a annabi mutum ne kamar kowa. Ana ce masa ba yarda ba, shi kullun abin da yake so ya faɗa kenan. Annabi bai san gaibu ba, annabi mutum ne kamar kowa, iyayensa ƴan wuta ne. A kawai kullun rigimar da ake da su su sauke darajar annabi. Kuma umarnin Allah ne fa ya ce mu girmama annabi iyaka girmamawa. Duk abin da zaka faɗa na girman Annabi Muhammadu, in dai baka ce masa nabiyin Allah ba, ko baka ce dan Allah ba, wallahi ba kai inda ake so ka je ba, baka faɗi komai ba. Tunda duk girman halittar Allah da abin da ka sani da wanda baka iya sani ba, shi Annabi Muhammadu ka yarda shi ne shugaban halittar Allah gaba ɗaya. Ina jin ai ba mai jayayya cewa Annabi Muhammadu ne shugaban halittar Allah ko? To amma kullum ai ta rigima da mutum cewa kullum ƙoƙarin ka liƙa wa annabi wata naƙasu. Ana cewa a'a ba kai kana cewa. To in ban da haka, ko ɗan siyasa dai a yanzu ka zo ka riƙa cewa daidai yake da kowa, ka riƙa faɗa aibobin shi, ai ya san wannan ba kai ba masoyin shi ba ne ba. Ko mutumin unguwa zaka zauna kullum baka da wata magana sai faɗin aibin shi, wallahi zai kilga ka a cikin maƙiyin ba a masoya yake ba. Ai abin da ake buƙata in dai har ka cika masoyi, ko soyayya ta aboki da aboki, wallahi abokinka baya zuwa ya kaskantar da kai a wani wuri. Ko da ka yi abu na ba daidai ba, in ya zo wuri gyara ka zai yi, zai ce wani mutumin kirki ne, zai faɗi alherinka. Amma abokinka da zai zo riƙa sabke darajarka a cikin mutane ba aboki na gari ba ne ba. To ballantana Annabi Muhammadu, kullum ai ta rigima da mutane cewa a'a wata girma man kaba ta Annabi Muhammadu sai sun sauke ta sun maida daidai da kowa. Sai ka to kuma in ka sauke to kuma wane ne mai girma? In har ka sauke annabi daga darajar da Allah ya masa, to kuma wane ne mai girma? Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyashe mu. Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu. Allah ka ƙara kusanta mu da Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu. Allah dan girman zatinka. Allah muna tawassuli da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda duk yake da hannu a cin mutunci da wulakanci da zalunci da aka yi wa Maulana Amirul Wa'izina, Allah ka wulaƙanta shi. Wanda duk yake da ƙoƙari da sa hannu da sanin shi da shawarar shi da ya gani aka yi abin da aka yi, aka tsare bawan Allah nan kusan shekara 4 akan kare mutuncin ma'aikin Allah, an kama shi zulman an tsare. Allah wanda duk yake da hannu, Allah ka wulaƙanta shi. Allah alfarmar Annabi Muhammadu shi muke tawassuli. Allah ka gaggauta fito mana da shi alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.